Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, dimbin salati ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, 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 Allah mun gode ma. Allah muna godiya a gare ka musamman da kudurarka da sahalcewarka muka shaida kammala gudanar da aikin haji na 2019 lami lafiya cikin kwanciyar hankali tare da samun gagarumin nasara mu a nan jihar Kano. Haka kuma cikin kudura ta Ubangiji da sahalcewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, bayan gabatar da rahoton yadda aka gudanar da aikin haji na 2019 a gaban shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano da dukkan wanda yake da ruwa da tsaki a babban ɗakin taro da ake kira Africa House, sahalcewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa la'akari da takarda da aka turo daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ya sahalce mana da fara karɓar kuɗin ajiya ko kuma na adashin gata ga dukkan alhaji ko hajiya da yake so ya gabatar da aikin haji a 2020. Alhamdulillah, cikin ƙudura ta Ubangiji abubuwa sun tafi kamar yadda ya kamata, inda bisa la'akari da dukkan lissafi da ƙididdiga, a duk da ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ce dukkan jihohi suna iya fara karɓa da kusan naira miliyan 1.500 kama gama tantance abin da za a biya a kan kowane alhaji ko hajiya. Mu kuma a jihar Kano da sahalcewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, bisa la'akari da hali na tattalin arzikin ƙasa da kuma lissafin ƙididdigar abin da muke da buƙata daga nan har lokacin da za a fara tashin aikin hajji don ba da dama yi wa alhazai bakin Allah dukkan abin da ya kamata har a zuwa lokacin da za a ƙayyade kuɗin aikin haji. Kamar yadda aka sani, na kan faɗa lokuta da yawa, kuɗin aikin haji akan fassara shi da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, farashin dala a kasuwar duniya. Na biyu kuma gundarin ayyukan da za a yi wa alhaji ko hajiya. Wannan ne ya sa a bisa sahalcewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano muka amince da karɓar naira miliyan 1.200 kacal a matsayin kuɗin ajiya kamun a gama tantance abin da kowane alhaji ko hajiya za ta biya a 2020 ɗin nan. Kamar yadda aka sani, cikin ƙudura ta Ubangiji muna godiya ga Allah, alhamdulillah, musamman a shekara ta 2018 lokacin da na zo an samu kusan ragi na naira 73,000 akan abin da aka biya akan 2017. Haka kuma a 2019 ɗin nan an samu ragi na 51,000 ga dukkan alhaji ko hajiya wanda ya biya. Haka kuma a yanzu muna ci gaba da aiki da haɗin gwiwa da su hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da hukumar Saudi Arabia. Haka kuma a gaba da ake ciki a yanzu ana ci gaba da karɓar kuɗin aikin haji a dukkan shiyoyinmu kusan 44 da kuma nan ofishinmu kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, mu hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ba ma karɓar kuɗi daga gurin kowane alhaji, illa iyaka mukan karɓi wato ceki mai gamsarwa da ake cewa bank draft. Kuma dukkan wanda yake da so ya biya ko ya biya wani yakan iya tuntuɓar jami'anmu na ƙananan hukumomi ko kuma ya zo kai tsaye ita wannan hukuma tamu mu haɗa shi da jami'anmu waɗanda za su je banki wanda zai yi draft, sannan kuma ya kawo wannan draft ɗin domin a bashi rasiti, sannan kuma a ci gaba da ayyuka na yau da gobe. A wannan gaba nake so na yi kira ga alhazai bakin Allah, musamman waɗanda suka ba da deposit ɗinsu na kusan miliyan 1,200 ɗin nan zuwa sama, da su gaggauta kawo fasfunan su domin gaggauta fara yi musu ayyuka. Haka kuma in Allah ya yarda kowane lokaci daga farkon wannan wata mai kamawa muna sa ran za mu fara bita ta sati-sati kamar yadda aka saba. Kamar yadda aka sani, a bara mun fara da kusan shiya 16 inda aka buɗe wannan bita ta sati-sati a makarantar koyon harshen Larabci da ake kira SAS, sannan kuma muka faɗaɗa zuwa kusan shiyoyi 16 faɗin jihar Kano da kewaye. Sannan kuma daga baya muka ci gaba a kusan dukan kafafen yaɗa labarai kusan guda 17 da muke da su, da kankanin rediyo, talabijin da kuma dukan kafafen yaɗa labarai na jaridu, wanda muka yi kusan duk faɗin watan Ramadan da ya gabata. Haka kuma muka ɗora ta yau da kullum a kusan shiya 32 faɗin jihar Kano da kewaye. In Allah ya yarda muna sa rai a bana ma za mu yi haka. Kuma za kamar yadda aka yi a baran, an ba da littattafai da bidiyo da audio da kuma mashahuran malamai waɗanda suke da cikakken fiƙihu wajen ba koyar da ainihin haji da umara da kuma sauran fannonin addinin Islam. Bisa sahalcewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, muna da kusan malamai mutum 300 da kusan 18, tare da kuma dukkan wanda suke da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi zirga-zirga, waɗanda suka haɗa da custom, immigration da sauran duk jami'ai na tsaro waɗanda suke ba da fatawa ko kuma suke ba da haske ko ilmantarwa akan abin da ya shafi zirga-zirga saboda harka ce ta diplomasiya. Haka kuma a kwanakin baya za a samu labari cewar mun yi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki bisa gayyata ita hukumar Saudi Arabia bisa jagorancin hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Da sahalcewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, mu ma daga jihar Kano mun samu halartar wannan tarurruka, inda a cikin wannan tarurruka ita hukumar Saudi Arabia ko kuma mu'assasa wadda take kula da ɓangaren ko kuma gudanar da aikin hajji da umara suka fito da sabon ƙa'idoji. Kamar yadda aka sani, ita hukumar Saudi Arabia duk kusan lokaci sukan fito da sabon ƙa'idoji waɗanda sukan yi ƙoƙari domin sauƙaƙawa da kuma kusanto da alhazai bakin Allah tare da sauƙaƙa musu. Kamar yadda aka sani, A bara mun halarci ƙasar Birtaniya, haka kuma bana ma mun halarta, sannan daga baya mun halarci ƙasa mai tsarki da cikin wata 3 nan duka da suka wuce. Sabon ƙa'idoji da suka fito da su sun haɗa da, kamar yadda aka faɗa, dukkan alhaji ko hajiya da yake so ya ziyarci ƙasa mai tsarki lokacin aikin haji, ya zama wajibi ne sai an yi rijistarsa akan abin da ake kira inji ko kuma misali yanar gizo-gizo da ake kira e-portal na kuma akan 2020 Hajj kenan. Dukkan wanda yake da visa da ake kira entry visa ko kuma multiple ko work visa ko kuma visit visa, duka waɗannan bizoji ba za a bar kowane mutum da ko daga ko ina yake a faɗin duniya ya shiga ƙasa mai tsarki yayin aikin haji ba. A nan nake sake kira ga shugabanni, musamman manyan malamai da attajirai da kuma 'yan siyasa da kuma sauran 'yan uwana a al'ummar jihar Kano da kewaye, don kar a kauce, domin a kaucewa abin da za a ji babu daɗi. Hukumar Saudi Arabia ta yi doka, kuma kamar yadda aka sani suna tsaye akan doka da suka yi. Dukkan wanda yake so ya ziyarci ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajji na 2020 ya zama wajibi sai wanda yake da biza daga hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ko kuma ta jiragen yawo kamar yadda doka ta tanada. Domin idan ka je ba tare da wannan biza ba, kana da entry visa ta shekara 1 ko shekara 2 ko watanni, ko kuma kana da multiple visa ko work visa, ba za a barka ka shiga ƙasa mai tsarki ba. Za ka samu abin da baka abu mara jin daɗi daga Jidda ko kuma daga Madina, ya danganta daga inda mutum ya sauka. Haka kuma kamar yadda aka faɗa, a yanzu kasancewar ana aiki da yanar gizo ko inji mai ƙwaƙwalwa ne, dukkan mutumin da ya fara biya shine muke ƙoƙari wajen tabbatar da fara yi masa biza. A wannan gaban nake kira ga wanda ya biya ko ya biya wa wani ko yake so ya biya, da zarar mutum ya yi draft ɗinsa da ya gaggauta samar da passport ga alhaji ko hajiya, ya kuma kawo shi ta hannun jami'anmu na ƙananan hukumomi ko kuma kai tsaye ga wannan hukuma tamu domin fara shirye-shiryen yi musu biza. In Allah ya yarda, kowane lokaci daga yanzu a cikin wannan wata na February za a faɗi ranar za a fara biza ta kusan sati-sati kamar yadda aka tsara. Muna addu'a Allah ya sa mu wannan aiki lafiya mu gama lafiya don isar na alƙur'ani. Da ƙarshe ina mai godiya ga Allah da kuma gode mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da wannan dama da ya ba mu ta sa hannunmu a ɗaya daga cikin ginshiƙai ko shika-shikai na addinin musulunci, ma'ana ba da gudunmawa aikin haji. Haka kuma ina matuƙar godiya ga al'ummar jihar Kano da kewaye saboda ɗimbin addu'o'i da ke bakunan masu albarka da suke mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da kuma wannan hukuma tamu. Da ƙarshe ina sake gode wa 'yan uwana ma'aikata da dukkan wanda yake da ruwa da tsaki wajen tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin haji, tare da gamayyar ƙungiyar 'yan jaridu waɗanda suka taimaka wajen ilmantarwa, faɗakarwa da wayar da kan al'ummar jihar Kano da kuma alhazai bakin Allah ta hanyar kusanto da al'ummar jihar Kano da alhazai ga ainihin gundarin aikin da ke tattare da wannan hukuma tamu. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi don ya sanar da alƙur'ani. Nagode.